A jiya ne ranar 1 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 wasu shahararrun 'yan ta'adda a cikin jihar Agadez a wani gari da aka fi sani da Dirku bisa hanyar tsakanin Nijar da ƙasar Libya. Wasu 'yan ta'adda wanda suke aikata miyagun ayyuka a bisa wannan hanya ta Dirku, inda suka addabi mutane da dama wajen ƙwace ma mutane kaya, wajen ƙwace ma mutane dukiyoyinsu da zarar sun fito daga ƙasar Libya. To wa'innan mutanen a jiya ne dai suka iso babban garin Dirku, inda suka miƙa makamansu a hannun jami'an tsaro na ƙasar Nijar, inda suka ce sun tuba da aikata wannan mugun aiki da suke yi a hanya. Sun gane gaskiya, yanzu suna so ne su zo a kama a gina ƙasar Nijar a tare da su. Kamar yadda al'umma kuka sani ne, tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP ko da yaushe gurin da ta ga ta kawo zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar, inda wa'innan mutanen suka samu tarba daga manya-manyan jami'an tsaro na garin Dirkun, inda suka karrama su, inda suka tarbe su da hannu biyu, inda kowane lokaci gwamnatin CNSP idan dai ka zo da zaman lafiya za ta nuna maka zaman lafiya, idan ka zo da tashin hankali za su bi ka a tashin hankalin. Za mu sa muku bayanin wanda shugabannin sojoji wanda ya karɓi wa'innan 'yan ta'adda, inda yake magana yake cewa tabbas wa'innan mutanen sun nuna kishin ƙasarsu, sun gane da abin da suke yi ba daidai ba ne ba, suka dawo domin kama a gina ƙasar Nijar tare. Amma ba za mu cika ku da ɗumi ba dai, za mu saka muku wannan cikakken bidiyo. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa don ganin mun kawo muku duk wasu labarai da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. A sha kallo lahiya, ga cikakken bidiyon da za mu sa muku a yanzu.
Lamine Zeine. Suna minista na gida, General Tumba. Sunan wakilai duka wanda suke tare da ni. Sunan sarki da ya kare magana yanzu. Muna muku godiya. Muna muku sannu da zuwa kuma muna muku godiya. Don yau kun gwadi ku 'yan ƙasa ne. Kun gwadi kuna son ƙasar ku. Ba ku kaɗai ba ne ba. Mutane da dama ne suka hita wanda suka je suka ce za su yaƙi ƙasarsu. Amma a cikin duk wannan mutane, ku yau kun kai makanku shawara. So da yake cikin zuciyarku na ƙasarku, yau shine kuka fito kuka gwada. Muna goyon bayan wannan. Muna da kira da za mu yi ma uwaye. Yau cikin wannan hali da muke, babu wanda bai san ba ƙasa bisa wace hanya take. Arziki, kamar yadda Chef de Canton ya faɗi, kamar yadda tsohuwa ta faɗi, arziki Nijar wannan babu irin wanda ba mu da shi. Da Allah ya ba mu shi kuma yanzu muna bursa hanya yadda za mu yi mu hiddo shi wanda jama'a duka na Nijar za su yi umarni da shi. Nan Kawar wannan da kuke gani, nan da shekaru kaɗan bi iznillah ta'ala, abin da yake kai ku Libi ba sai kun je Libi neman shi ba, in Allah ya so. Don mu magana wanda muke so, muna so mu ja hankalin uwaye. Kamar yadda wannan uwa tamu ta yi kira, aka ji kiranta, haka muke so kuma kowa ma da ya san yana da ɗan uwa, yana da ɗa, yana da wa, yana da ƙane wanda ya bi wannan hanya, ya zamanto yau an kiraye shi kuma zai ji kira. Ga dai example guda nan gaba gare mu. Wannan uwa ce, uwa kuma ita ke jin ciwon ɗanta. Ta yi kira kuma ya ji, kai Allah ya baka aljanna.